Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi sun tattauna ta wayar tarho da takwarorinsa na ɓangaren Saudiyya, Turkiyya da ma Egypt domin bitar ci gaban tattaunawar da aka yi a ɓangaren Oman na ɓangaren Muscat, wanda ake yi tsakanin Amurka da ɓangaren Iran, domin ganin yiwuwar ko za a ci gaba da wannan tattaunawa ko dakatar da ita za a yi. Shugaban Amurka Donald Trump dai da gwamnatinsa, musamman waɗanda suka shafi wannan tattaunawa ta ɓangaren nukiliya da al'amura da suke faruwa tsakanin rikicin Iran da ɓangaren Amurka, wanda Donald Trump ya jaddada aniyarsa na daƙile duk wata hanya da zai zama Iran ta samu ƙarfin aiwatar da wannan nukiliya. A cikin waɗannan wayoyi da Araghchi suka yi, ya bayyana muhimmanci na ɓangaren tattaunawa da suka fara na Muscat da ke a Oman, inda aka yi taro kai tsaye tsakanin jami'an Iran da na Amurka bisa shiga tsakani na wasu ƙasashen yankin. Ya jaddada cewa Iran tana nazarin sakamakon tattaunawan kuma tana ɗaukar ƙwarin gwiwa daga ɓangaren Amurka. Tana ɗaukan wannan al'amari mai muhimmanci ƙwarai da gaske kuma tana buƙatar haka. Yayin da yake bayyana ma takwarorinsa ta ɓangarorin waɗannan ƙasashe, sun nuna goyon baya da ƙoƙarin sasanci da zai rage wannan rikici a wannan yanki. Wasu na mai cewa tattaunawan tana iya taimakawa wajen kawo zaman lafiya idan har ɓangarori guda biyun suka jajirce da kuma mai da hankali da yin al'amura tsakanin gaskiya da gaskiya. Wannan mataki da ministan harkokin wajen Iran Araghchi ya ɗauka akan tuntuɓar manyan ƙasashe na yankin kamar Saudi Arabia, Turkiyya da Egypt, hakan yana nuna cewa Tehran tana neman ƙarfafa goyon bayanta ga yankin kafin ci gaban tattaunawar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ko akasin haka. A siyasance dai wannan yana da ma'ana guda uku. Na farko, gina kariya ta ɓangaren diflomasiya. Iran tana son tabbatar da cewa bata shiga tattaunawar ita kaɗai ba, ba tare da samun fahimtar wasu manyan ƙasashen musulmi ba masu tasiri a wannan yanki. Wannan yana ƙara mata ƙarfi a matsayinta na ɓangare ta jajirce a matsayin hadafinta, kuma tana buƙatar su fahimci me take nufi, domin kariya ne na kanta da kuma al'ummar ƙasarta. A ɓangare na biyu kuma, tana ƙoƙarin bayyana rage tashin hankali a wannan yanki. Saudi Arabia da Egypt suna da muhimmiyar rawa wajen takawa a ɓangaren Gabas ta Tsakiya. Idan har suka nuna goyon bayan wannan tattaunawa a zahiri da kuma ɓoye, to hakan zai iya rage yiwuwar rikici ko farmaki kai tsaye. Sannan Iran tana ƙoƙarin nuna sauƙi haƙƙi ga ɓangarori guda biyun, ko da daga baya kasance sun mata zagon ƙasa, to ita dai ta bayyana ma duniya matsayarta kuma ta fito ta bayyana a fili, wanda ma bai nuna goyon baya gare ta ba, ta dai riga da ta nuna wa duniya ita dai hadafinta ba mai son tashin hankali ba ne. A ɓangare na uku kuma, saƙo ga Amurka. Tuntuɓar waɗannan ƙasashe yana nufin Iran tana son nuna cewa tattaunawa ba ta tsaya tsakanin Washington da Tehran kaɗai ba, kamar yadda shugaban Amurkan ya buƙata akan cewa lallai sai wasu ƙasashe sun shiga, yayin da a da Tehran ɗin ta bayyana cewa ba ta buƙatan kowace ƙasa ta shiga wannan yarjejeniya. To idan wannan yarjejeniya ya zama da cewa ta samu karɓuwa, to za a iya samun sassauci, akwai yiwuwar a ɗauki matakai ta ɓangarori na rage waɗannan takunkumai idan har al'amarin ya yi nasara. Idan kuma bai nasara ba, Iran ta riga ta bayyana ma duniya akan cewa ita ba mai son tashin hankali ba ne, ya sa da ta yanke alaƙa da sauran ƙasashen, ta ce ba ta buƙatar tattaunawa da wasu ko shigar wasu. To daga baya kuma ya zama na cewa ta yi amfani da diflomasiyya ta jawo waɗannan ƙasashe. Sakamakon duka ƙasashen suna kiran Iran akan ta sa su a ciki a tattaunawa, kuma tattaunawa ce ta gaskiya da gaskiya, domin suna tunanin idan wani takaddama ta ɓarke al'amarin zai shafe su kai tsaye ƙwarai da gaske. To don haka duk wani tashin hankali da zai faru a wannan yanki, su ma al'amarin zai shafe su. To 'yan uwa, ya kuke ganin wannan tattaunawa yayin da Araghchi ya kira waɗannan ƙasashe guda uku, Egypt, Saudiya da Turkiya, akan ya bayyana al'amura da kuma aniyar na idan har Amurka ta cika musu alƙawari su ma za su cika, idan kuma akasin haka ne sai dai a yi takaddama? To wani fata za ku musu, wani kuma shawara za ku bai wa Iran da waɗannan ƙasashe? Ya kuke ganin za su fuskanci Amurka akan wannan al'amura? Shin Amurka za ta iya rage al'amura da ta tsaurara akan ɓangaren Iran? Kuma Iran ɗin kuna ganin za ta iya sassauto da nata ita ma nata ɓangaren idan Amurka ta yi yunƙurin hakan? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.